Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, ba a tabbatar da adadin ɗalibai da malaman da aka sace ba a makarantar mabiya ɗariƙar Katolika mai suna St. Mary's da ke ƙauyen Papiri a ƙaramar hukumar Agwara ta jihar Neja. Sai dai majiyoyi sun shaida wa jaridar Daily Trust cewa 'yan bindigar sun shiga makarantar ne cikin dare suka tafi da mutane da dama. Wannan na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 da shugaba Tinubu ya ba minista a ma'aikatar tsaron Najeriya Bello Matawalle umarnin komawa jihar Kebbi har sai an ceto waɗansu ɗaliban mata can ma da aka sace a cikin makon nan. Wata majiya daga ɗaya daga cikin cocin Katolika da ke jihar Neja ta tabbatar da faruwar lamarin, tana mai cewa har ya zuwa yanzu makarantar na tattara bayanai game da adadin mutanen da suka ɓace. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Neja ma, SP Wasiu Abiodun, ya ce zai fitar da ƙarin bayani daga baya. A ranar Alhamis ma an rufe fiye da makarantu 50 a jihar Kwara sakamakon barazanar 'yan bindiga. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya soke ziyarorin da ya shirya kaiwa Afirka ta Kudu da kuma ƙasar Angola domin jagorantar martanin gwamnati kan matsalolin tsaron da ke faruwa nan da can. A nata ɓangaren, gwamnatin jihar ta Niger ta bayyana takaicinta kan sace waɗannan ɗaliban na makarantar St. Mary's da ke yankin Papiri a ƙaramar hukumar Agwara. Gwamnatin jihar ta ce lamarin ya faru duk da gargaɗin tsaro da aka rigaya aka bayar a yankin. A cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Abubakar Usman ya sanya wa hannu, gwamnatin jihar ta ce tun kafin faruwar lamarin ta samu rahotannin ƙarin barazanar tsaro a waɗansu sassan Neja ta Arewa, wanda ya sa ta dakatar da ayyukan gine-gine tare da rufe dukkanin makarantun kwana na yankin. Sai dai duk da wannan umarni, makarantar St. Mary's ta buɗe ba tare da sanarwa ko neman izinin gwamnati ba, abinda ya jefa ɗalibai da malamai cikin wannan hatsari. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.